Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Jama'a masu kallon tashar TTV, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanan su. A cikin labaran namu yau za ku ji cewa gwamnatin Kano ta sake gano wasu yaran da aka sace daga Kano a Anambra da Enugu. Har yau kuma sojojin da suka ji rauni sun kosa su koma bakin daga domin kawo ƙarshen ƙungiyar Boko Haram. Za kuma ku ji cewa hukumar DSS ta gano yunkurin haddasa rikicin addini a wasu jihohi. Bangaren labarin ƙetare kuwa, Donald Trump ya gana da mataimakinsa Mike Pence. Inda ɓangaren labarin wasanni za ku ji cewa Cristiano Ronaldo ya ƙara kafa tarihi a yawancin ƙwallaye. To kuma kanin labarin ke nuka saurara. Domin sauraron sun cikakkun su daki-daki, sunana Nasiba Adam Idris. Gwamnatin jihar Kano ta ce an sake gano ƙarin wasu yaran da ake zargin an sace su daga jihar Kano a jihohin Anambra da Enugu. Kwamishinan watsa labarai na jihar, Malam Muhammad Garba, ne ya tabbatar da hakan a wata hirarsa da sashen Hausa na BBC a ranar Litinin, inda ya ce tuni ma wasu daga cikin iyayensu sun gane su. A cewar kwamishinan, bayan sun gano yaran sai suka ɗauki hotuna da bidiyon su domin cigiyar iyayensu, kuma cikin ikon Allah biyar daga cikin iyayen sun gane 'ya'yan nasu. Ya ce kwamitin da gwamnatin jihar ta kafa ta kuma ɗora wa alhakin nemo yaran ne ya gano su bayan ya kai ziyara wasu gidajen reno a jihohin Anambra da Enugu. Idan za a iya tunawa, a shekara ta 2019 ne rundunar 'yan sanda ta jihar Kano ta cafke wani mai suna Paul da matarsa Messi, wanda aka zarga da sace yaran daga Kano zuwa Anambra tare da canza musu suna da kuma addini. Wasu sojojin Najeriya da suka jikkata yayin gwabza yaƙi da mayaƙan Boko Haram sun sha alwashin koma fagen daga har sai an ga bayan ƙungiyar. Sojojin sun yi alkawarin ne lokacin da shugaban kwamitin rundunar sojin ƙasa a majalisar dattawa, Sanata Ali Ndume, ya je domin duba su a asibitin sojoji da ke Maiduguri a ranar Lahadi. Ɗaya daga cikin sojojin, Kofur Abubakar Bukar, wanda ya samu raunin harsasai a lokacin da mayaƙan suka kai musu hari a hanyar Dambuwa a watan Disamba shekara ta 2020, ya ce a shirye yake koma fagen daga don shiga cikin takwarorinsa a cigaba da ragargazan 'yan ta'addan. Shi ma Ademola Felix ya sha alwashin mayar da martani ga masu tayar da kayar bayan idan ya koma sansanin sa da ke Gamborun Ngala, yana mai cewa ya ji rauni ne lokacin da motocinsu suka taka nakiya wanda ya kashe abokin aikinsa. Shi ma dai Kofur Kolowale Omosheye, wanda yake jinyar raunin harsashin da ya samu bayan maharan sun far musu a Tunkushe inda suka gwabza na sama da tsawon lokaci, ya ce a shirye yake ya koma fagen daga. A jawabin Ndume, ya ce ya kai ziyarar ne domin ƙarfafa gwiwar sojojin da suka samu rauni a sassa daban-daban na yankin arewa maso gabas. Ya ce wannan shawara ta kuma biyo bayan rahotannin da wasu kafafen yada labarai na bayan-bayan nan da ake zargin an yi watsi da sojojin suka jikkata. Ndume ya ce irin waɗannan labarai na iya karya gwiwar sojojin da ke sadaukar da rayukansu domin ceto ƙasa. Hukumar tsaron farin kaya ta DSS ta ce ta bankaɗo wani shiri da wasu da ba a kai ga gano ko su wane ba ke ƙoƙarin yi na tayar da rigima addini a wasu jihohi. Hukumar ta bayyana jihohin Plateau, Kaduna, Sokoto, Kano, Rivers, Oyo da Lagos da kuma wasu sassa na yankin kudu maso gabas a matsayin wuraren da ake yunkurin tayar da rigimar. Kakakin hukumar Peter Afunanya ne ya bayyana hakan a wata sanarwa da ya fitar ranar Litinin. DSS ta zargi masu wannan yunkurin da haɗa kai da wasu 'yan ƙasashen waje domin rura wutar rikicin. Daga bisani ta kira ga 'yan Najeriya kan su kaucewa dukkan wata maƙarƙashiya da za a yi domin kawo rabuwar kawunansu. Hukumar kiwon lafiya ta duniya, wato WHO a taƙaice, ta bayyana cewa za ta tura wata tawaga ta ƙwararru zuwa ƙasar Sin domin binciko ainihin dalilin da ya janyo ɓullar cutar coronavirus tun fil azal. Shugaban WHO ɗin Tedros Adhanom ne ya sanar da hakan cikin wata sanarwa da ya fita a ranar Litinin. Tedros ya ce ayarin ƙungiyoyin masana a fannin kimiyyar lafiya da suke ƙarƙashin WHO kimanin guda 10 ne za su kai ziyara ƙasar China a ranar Alhamis 14 ga watan Janairun shekarar 2021 domin binciko ainihin sababin bulluwa annobar cutar COVID-19 ɗin. Ya yi kirarin cewa a baya gwamnatin ƙasar ta China ta dakatar da tawagar shiga ƙasar, sai dai a yanzu ta yi amanna, inda ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ta fidda sanarwar cewa gwamnatin China za ta baiwa ƙwararrun duk wani goyon baya yayin gudanar da binciken nasu.
Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya taya Farfesa George Obiozor murna bisa zaɓen shi da aka yi a matsayin shugaban Ohanaeze Ndigbo. Farfesa George dai tsohon jakadan Najeriya ne a ƙasashen Turai, a Isra'ila da Cyprus. Shugaba Buhari ya buƙaci jajirtaccen jakadan kuma malami da ya amfani da ƙwarewarsa wajen tabbatar da wanzuwar zaman lafiya a ƙasar nan. Yayin da yake mishi addu'an fatan alkhairi kan kujerarsa, Shugaba Buhari ya buƙaci farfesan da ya aiki tuƙuru fiye da inda ba a zato. Gwamnatin tarayya a jiya Litinin ta ce za ta sake duba akan ranar 18 ga watan Janairun da ta saka na koma makarantu a faɗin ƙasar nan. Ta fara wannan tunani ne duba da kashi na biyun guguwa annobar cutar da ta sake bullowa a ƙasar. Ministan Ilimi Adamu Adamu, wanda ya sanar da hakan a wajen taron tawagar shugaban ƙasa kan cutar COVID-19, wato PTF a taƙaice, jiya Abuja, ya ce sake buɗe makarantu a ranar 18 ga watan Janairu ba abin damuwa ba ne, sai dai duba da abin da ke faruwa yanzu haka a cikin al'umma kan batun cutar. A ranar Lahadi ne dai cibiyoyin ƙungiyar ma'aikatan jami'o'i suka yi magana akan dokokin COVID-19 a makarantu, suna masu cewa su ba su shirya sake buɗewa ba. Har wa yau, jami'ar fasaha ta ƙasa da ke Akure ta sanar da cewa za ta buɗe makaranta a ranar 18 ga wannan wata na Janairu. To a ɓangaren labarin ƙetare kuwa, shugaba Donald Trump da mataimakinsa Mike Pence sun yi alwashin haɗa ƙarfi da ƙarfe don ci gaba da mulki tare da tunkaran abokan hamayya na jam'iyyar Democrat. A yayin ganawarsu ta farko a yammacin ranar Litinin tun bayan hargitsin da magoya bayan Donald Trump suka taya a harabar majalisar dokoki ta Capitol, Mr. Trump da Pence sun soki yadda magoya bayansu suka tayar da fitinar. Ganawar na zuwa ne a daidai lokacin da a ranar Laraba ake sa ran Majalisar Dokokin Amurka za ta yi wani zama na musamman don duba buƙatar da 'yan jam'iyyar Democrat suka shigar na tsige shugaba Trump gabanin kawo ƙarshen wa'adin mulkin sa a ranar 20 ga wannan wata na Janairu. Jam'iyyar Democrat na zargin shugaba Trump ne da ingiza magoya bayan sa su tada zaune tsaye a majalisar, lamarin da suka kira wata babbar barazana ga tsaron ƙasar Amurka. To kuma a ɓangaren labarin wasanni, ɗan ƙasar Portugal mai taka leda wa ƙungiyar Juventus Cristiano Ronaldo ya kafa tarihin cin ƙwallaye ranar Lahadi, inda ya zama na farko da ke cin ƙwallo 15 a kaka 15 da ta wuce a Ingila da Spain da kuma Italiya. Kyaftin ɗin Portugal ɗin ya ci ƙwallo a karawar da Juventus ta doke Sassuolo da ci 3-1 a gasar Serie A da suka fafata ranar Lahadi. Ronaldo ya ci ƙwallo 15 a bana a wasa 13 da ya buga, kuma ƙwazon da yake sawa a kowace shekara kenan tun daga 2006 zuwa 2007, a lokacin da ya taka leda a Manchester United, Real Madrid da kuma Juventus. Dan wasan shine kan gaba cikin tarihi wajen ciwa ƙungiyar Real Madrid ƙwallaye 450 a raga, kuma shine jagaba a tawagar Portugal da ƙwallaye 102, kuma shine dai kan gaba a zazzaga ƙwallaye a raga a Champions League mai 134. Da kuma da labarin wasanni ka kawo ƙarshen labarin namu wannan lokacin. A madadin kowa da kowa, musamman Bashir Musa da shine ya tace labaran, sai ni Nasiba Adam Idris da na karanto nake cewa ku ci gaba da kasancewa da tashar TTV, duniya cikin nazari.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.